Nazneen, babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Washegari da sassafe suka bar Enugu, domin ba ya son ya ƙara lokaci ba su bar ƙasar baki ɗaya ba. Tafiya suka yi mai wuya da wahala, domin sun bi dogon motar nan ne. Kallon Chioma ya yi ya ce mata, "Za mu kwana mu wuni, kin riƙe address ɗin shi kuwa?" Ba sai ta nemi address ɗin ba, na san har ƙofar gidansu. Kallon Amanda ya yi yana son ya yi magana, ta tari numfashinsa da cewa, "Ka kula min da mamana." Daga haka ta ci gaba da zamanta, yana son magana amma ya kasa. Abinci da ibadar wasu musulmai yake tsayar da su, har suka shiga Jos. Sauka suka yi aka ci abinci. Suna zaune ya kalli Chioma ya ce mata, "Zan ba ki farin cikin rayuwa yacce ba ki zata ba, wannan ai wajibi ne a kanka, dole ka kula min da mamata." Kallonta ya yi yana son magana amma ya kasa. Cire mayafin ta yi ya sauka a kan kafaɗarta. "Jesus!" ya faɗa tare da rufe idanuwan shi gam. "Maza rufe kanki," mamarta ta gaya mata. "Ka yi haƙuri," ta juya tana kallon Obinna. "Ta ya kika haifi devil?" Rufe mishi baki ta yi da hannunta. "Ina son ta," ta faɗa, bayan ta miƙe tana mai riƙo hannun Amanda, suka nufi motar da aka fara shiga. "Ne, kada ki damu, yana da kirki, sannan yana son ki, ba zai iya wulaƙanta ki ba. Sai dai soyayyar da yake yi miki bai kai wanda Papa yake yi miki ba. Idan kika zauna da Papa za ki sha wahala, za ki takura. Amma Uncle Obinna zai ba ki abubuwa da yawa. Kada soyayyar Papa da daɗin bakin shi ya sa ki ƙara juya wa Uncle Obinna baya." "Waye ya gaya miki haka?" Juyawa ta yi sannan ta ce mata, "Wanda yake tare da ni." Shh, ta saka hannu a bakinta da ta yi shiru. "Ok ne." Haka suka ci gaba da tafiya har suka iso Bauchi da yamma. Tare taxi suka yi, ya kalli Chioma ya ce mata, "Sunan anguwar?" "Anguwar Borno Jajja, daidai ƙofar gidan Malam Malami Jajja," Amanda ta faɗa da gangariyar Hausa. Ba za ka ce haihuwar kudu girman kudu ba ce. Dama Chioma ta sha samunta da Hausawan da suke tura kura a ƙofar gidansu suna hira da Hausa har ta yi abokai. Tsoron kada a cutar mata da yarinya ne ya sa take hana ta fita. Wani lokaci har Fulatanci take yi, kuma lafiya lau, musamman idan ta samu abokan yinta, sai ka ji kamar a Yola aka haife ta. Haka idan ta juya Ibo za ka rantse ba ta iya wani yare sama da shi ba. "To yarinya ku ba ni 500." "Ai 1000 za a ba ka, domin kai ma ka kusan zama mai gidan kanka a daina wulaƙanta ka." Ganin yacce take maganar ya sa shi kallon Obinna da Chioma. Ya buɗe baki zai yi magana ta ce, "Kai Malam Sunusi, mu je kawai za su ba ka." Jikin shi ya ji kamar an zare mishi lakka. "Ta ya kika san sunana?" ya tambaye ta. Yana mai fitowa ya buɗe motar ya saka musu kayansu, wanda kusan kayan Amanda ne. "Kada ka damu," ta faɗa mishi. Sannan ta juya ta gaya wa Chioma abin da za su biya. Babu musu suka shiga, ita da mamarta a baya, shi kuma Obinna a gaban motar. Suna tafe ta fara jan direba da hira. "Garin Bauchi akwai kyau." "Eh, yana da kyau ba laifi, sai dai rashin ci gaba da har yanzu ba mu samu kamar da ba, amma kuma na ga kamar akwai zaman lafiya." "I sosai akwai zaman lafiya, amma shekarunki nawa?"
Shekaruna idan na gaya maka motar ƙwacewa za ta yi a hannunka, kada ka tambaye ni shekaruna. To ranki shi daɗe, amma kin taɓa zaman Bauchi ne? A'a, baki ɗaya rayuwata a Enugu na yi shi. Shi ne kike Hausa kamar girman Arewa? Eh, saboda kakannina Hausa Fulani ne. Ɗan murmushi ta yi tana kallon roundabout ɗin ƙofar fada, ganin bata kuma magana ba ya sa shi ma ya yi shiru har suka nufi titin unguwar. Chioma gobe za mu koma ko? Ya tambaye ta, saboda yana gudun kada su haɗu da Adamu Malami ta ce ta fasa bin shi. Obinna ka yarda da ni, ta faɗa daidai lokacin da Amanda ta ce wa direba ɗin, ga gidan nan mai almajirai. Fakin yayi yana faɗin, ta ya kika san nan ne gidan? Shiru tai tana ƙoƙarin buɗe ƙofar motar, uwar ta riƙo hannunta. Ama ina za ki ne kike irin wannan saurin? Nuna mata ƙofar gidan Malam tai tana faɗin, gidan fada na ne. Ama ba na tunanin zan bar ki a wurin musulmai domin za su mai da ke. Ki rufa min asiri kada ki yarda da kowa. Ne ba zan iya bin ki ba domin nan ne dole na, wurinki ba dole na ba ne na zauna. Keep quiet, Ina magana kina magana? A hankali ta zame mayafin da ya rufe mata fuska suka haɗa idanu da uwar. Ya isa haka, inji Obinna. Fitowa suka yi a tare, daidai Malam yana tsakiyar almajirai ana karatu, wurin ƙarfe 4 da wani abu na yamma. Kamar an ce mishi ya ɗago kai, ya hango yarinyar da uwarta, exactly mafarkin shi. Haɗiye yawu ya yi tare da miƙewa, yana kallon yadda yarinyar take tafiya a iska domin ba ta taka ƙasa. Kallon inuwoyin da suke binta ya yi, ya ga ɗaya cikinsu ya ja ya tsaya, baƙar inuwar, sai ɗayar inuwar ne ya tsaya a tare da ita. Fita ya yi daga cikin almajiran ya nufe su. Sannunku da zuwa, Baba Malam, ta kira sunan shi. Murmushi ya yi yana shafa kanta, na'am. Ya kalli Chioma da jikinta ya yi sanyi. Barka da zuwa 'yata. Sannan ya juya ya kalli Obinna ya kira shi. Ba musu ya ɗauki kayansu. Yana isa wurin almajirai suka amshi kayan suka shiga da shi cikin gidan. A zauren gidan ya sauke su, sannan ya shiga cikin gidan da Amanda yana faɗin, Hajiya Sa'a, zo ki taimaka min idan akwai sauran abinci a ba wa baƙi. Fitowa Innayo ta yi tana kallon shi, wasu irin baƙi ne haka da kake wani rawar jiki a kansu? Allah ne ya turo man su da baiwar Allah ga ta nan. Fitowa Umma ta yi tana faɗin, ka san akwai wanda na saka aka yi wa Attahiru, ga shi nan, a ba su sai Jamila ta kuma min wani. Ita kan Amanda kallonsa ta yi tana murmushi da farin ciki. Amsar abincin ya zai juya ta ce mishi, Baba Malam, ba ni na ɗauka. A'a, ba za ki iya ba. Zan iya mana. Ta saka hannu ta amsa yana biye da ita har zauren. Ta ajiye ya fita ya kira almajirai biyu ya ba su 500 guda bakwai ya ce su tafi Bauchi Club su siyo mishi naman kaza sai kayan sanyi a shagon Budan. To Malam. Sosai suka zauna suna kallon abincin. Amanda kuwa buɗewa ta yi tana ci hankali kwance tana faɗin, ko ba zai ji daɗi ba idan ba ku ci ba. Amaryata, ke ɗaya kike cin abincin? Ya tambaye ta. I Baba Malam. Shigowar almajirin da ya aika ya kawo ruwan sanyin ya ajiye sannan ya fita. Baba Malam, ta kira sunan shi a hankali. Kallon ta yayi ya ga tana ƙoƙarin buɗe Coca-Cola ya ce mata, Amarya, ba za ki iya buɗewa ba. Sai gani yayi ta buɗe murfin ba tare da saka bakinta ba. A hankali ta sha sosai sannan ta ajiye kwalbar. Cikin harshen Igbo ta ce wa uwar, Ne ki ci abincin, Uncle ba zai ci ba. Amaryar, bari na ba ku wuri. Waje ya nufa ya sallami almajirai sannan ya bi ta ɗayar ƙofar ya shiga cikin gidan. Yana shiga ya samu su Innayo, Goma da Umma sai Jamila da suke jiran ƙarin bayani. Malam, baƙin daga ina suke? Ban sani ba, ya faɗa yana mai zama a bakin rijiya. Ke ɗauko mishi kujerar shi. Ita yarinyar da kuka shigo tare ina take? Kallon Innayo ya yi sannan ya ce mata, yadda Attahiru da Amir suke kirana haka ita ma take kirana. Ni ma na yi mamaki yacce ta kira ka kamar tana cikin gidan nan. Jini na yake yawo a jininta. Baiwar Allah ce da babban al'amari, ya faɗa a hankali. Can gurin 5 almajirin ya dawo, ya kawo naman ya ce a saka a tire a kai musu zauren. Haka kuwa Jamila ta yi, ta kai zauren. Gwaggo Jami, ki ce wa Baba Malam ya zo. Yacce ta yi maganar babu wasa a cikinsa ya sa Jamila ta amsa da cewa to. Bayan ta shiga ta gaya wa Malam saƙon shi, sannan ta kalli su Innayo ta ce musu, arna ne fa ba musulmai ba. Can musu, in ji Innayo. Sannan ta juya ɗakinta. Malam yana fita Attahiru yana shigowa zauren. Gaida su yayi yana riƙe da wayar Motorola. Gaisawa yayi yana faɗin, baƙi ka yi ne? Eh Attahiru. Ya gaishe su cikin harshen Ingilishi ya saka kai zai wuce. Amanda ta ce mishi, da ka dawo ka zauna a yi maganar da kai domin su ba su jin Hausa, Malam ba ya jin Turanci. Wani irin abu ya ji ya dira a kan shi. Ya dawo yana kallon yacce take cin nama. I kuma haka ne, zauna a yi da kai. Zama yayi yana faɗin to. Shiru zauren ya ɗauka kafin Obinna ya fara magana da harshen Turanci ya ce musu, wannan sunanta Chioma, ita ce ta haifi wannan yarinyar Amanda. Ya yi shiru kafin ya ci gaba da cewa, wato Adamu Malami Jajja shi ya haifi wannan yarinyar. Wani irin shiru Attahiru ya yi yana kallon yarinyar da take cin namanta hankali kwance.
Ganin yadda Attahiru yake zufa Malam ya dafa shi yana faɗin, "Me ya faru?" "Wai sun ce yarinyar nan 'yar Baba Adamu ce." Murmushi Malam yayi ya ce masa, "Ka tambaye su da aure aka haife ta?" Sai lokacin Amanda ta ɗago kai tana kallon Malam. Yacce Tahir ya yi tambayar ya sa Chioma gyaɗa kai tana faɗin, "Da aure aka haife ta." Shi Sir Adam ya san komai, Tahir ya gaya wa Malam. Murmushi ya yi sannan ya ce mata, "Ba za ta haƙura ta zauna da shi ba, ko akwai wasu rabon? Ni ta ɗauke ni a matsayin uba, ba zan taɓa barin wani abu ya same ta ba insha Allah." Yacce Tahir ya faɗa sai da Obinna ya kaɗu, sannan ya kalli Chioma kamar zai yi kuka ya ce mata, "Kin ga abin da nake gudu ba?" "Baba Malam," ta kira sunan shi a hankali kafin ta ce mishi, "Ka bar ta, tana da nata rayuwar." Shiru suka yi da Tahir kafin ya kuma magana ta ce mishi, "Ya za ka yi da Innayo?" Sai da ya yi shiru kafin ya buɗe baki zai yi magana, ta ce mishi, "Mu ba mazauna ba ne, tafiya za mu yi, ita yarinyar ita ce taku, uwarta ku bar ta tana da rayuwarta. Ka san ƙaddarar da ta sa muka kawo su nan?" Alhaji Sani Malami Jajja, za mu tafi, amma lokaci zuwa lokaci za muna kewayowa. Amma kafin nan ina son ka sani ita ɗin 'yar ɗin jikarka ce, ba iya mu ɗaya muke tare da ita ba, sai dai zuwanta nan ya sa muka bayyana daga gare ta. Mahaifiyarta za ta tafi, dole ka saka idanu a kan rayuwarta, mun bar ka cikin amincin Allah. Daga haka ta kwanta a wurin tana nishi. Nufar kanta Chioma ta yi tare da riƙo hannunta. Yanzu take magana amma kuma yanzu jikinta ya kuma rikicewa kamar kwanakin baya a can Enugu. "Tahir, ka kai wannan mutumin gidan baƙi, ita za mu shiga da ita." Haka kuwa aka yi. Malam da Chioma suka shiga gida da Amanda. Bai yarda ya kai su wani wurin ba, ɗakin Hajiya Umma ya kai su. Har lokacin Ama birgima take tana kuka, uwar ma kuka take domin ta gaji da ciwon Ama, amma ba za ta iya bari a wannan yanayin ba. Ta zata ta warke ne, sai dai me, suna zuwa ciwo yana dawowa. Kiran sallar magariba yarinya ta fara suma tana ihu da gurnani. Tsaki Innayo ta yi ta ce, "Saboda saka kai wahala, ya ɗauko mana arna zai yi musu magani. Ba ki ga yarinyar ta ƙi yarda a ga fuskarta ba?" In ji Hajiya Goma da munafunci yake cin ranta. Can ta matse musu. Suka wuce ɗakinsu. Da ƙyar Umma ta yi sallah, tana addu'a Ama ta fara ihu, sai da ta shafa sannan ta kalli Chioma da ba ta jin Hausa, ita ma kuma ba ta jin Turanci. Shigowar Malam da wasu manyan ɗalibansa suka shiga falon. A nan aka shiga yi mata addu'a tare da fara karatu. Malam yana can gefe yana rubutu ana ba ta tana sha da ƙarfin tsiya. Ba ƙaramin wahala suka sha ba, har zuwa lokacin da ta fara barci. Babu wanda ya huta, domin tana fara barci za ta fasa ihu ta fara shure-shure har wurin ƙarfe 1 na dare kafin suka samu ta yi barci. A lokacin kowa ya watse, sai dai me, lokacin da suka nufi hanyar gidan kwanansu, a nan suka haɗu da wani abin al'ajabi, domin kuwa wani ƙaton bunsuru ne da gemun shi yake jan ƙasa, idanuwan shi jajir, ya kasa su da mugun gudu har suka shiga cikin gidansu da ƙyar. Tahir kuwa yana shiga ɗakin shi a gajiye ya yi addu'a ya kwanta. Babu abin da ya faru da shi sai mafarkin da ya yi, wai ya fito cikin dare ya ga wata yarinya a gindin rijiya, farin gashin kanta ya lulluɓe ta baki ɗaya, tana ɗiban ruwa daga rijiyar tana watsa shi a ƙasa. Ya nufi wurinta zai yi mata magana ta fasa wani irin ihu mai bala'in ƙara da ya tilasta mishi tashi a firgice yana kallon ƙofar ɗakin shi da yake wangale. Abin ya ba shi mamaki, dole ya miƙe tare da rufe ƙofar. Malam ma an kai mishi ziyara, sai dai ba su kwashe da daɗi ba, domin yana sallar dare aka zo mishi, ba su yi nasara ba. Sai dai cikin daren aka yi ta watsi da kayan aikin gidan, sai dai ka ji an buga kofi da ƙasa tare da ihu mai ƙarfi. Sai asuba aka daina motsi da kayan gidan. Gimbi. Tunda Saif ya kira ta ya gaya mata zai wuce Azare kafin ya iso Bauchi, domin ta Kano za su sauka, haushi ya cika ta. Ba ta kuma ɗaukar kiran shi ba. Ya turo mata saƙo ya kai bila adadin, kamar ta yi hauka. Ita ɗayarta sai wani irin huci take tana jijjiga ƙafarta. Ita Saif zai yi wa wulaƙanci? Kiran wayar ya kuma.
Idanuwanta ƙur a kan wayar amma ta ƙi ɗauka. Kiran ya katse, ya sake kiranta ba ta ɗauka ba. A taƙaice dai sai da ya yi mata kira 35. A na shida ya kira mamanta. Tana ɗauka ya kwantar da kanshi ya fara ba ta haƙuri. "Mama, ki ba ta haƙuri. Kiran gaggawa aka min shi ya sa ban samu zuwa ba. Sannan ga wurin aikina da ƙyar suka ba ni pass." To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba.